Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yallaɓai, da Allah a taimaka mun, tun safe ban ci abinci ba, a taimaka mun da abin da zan ci. Ko ina dai ina cikin rudani, ina neman taimako. Matata ba lafiya, ‘'ya'yana ba lafiya, iyayena sun mutu tun kafin su haife ni. Yanzu haka ina neman taimako, dan Allah ya taimaka mun ko da da abin da zan ci ne.
Dube ka fa, ka galle ka fa. Shirgegen ƙato da kai, kai lafiyayye, maji ƙarfi. Ni a haka ma ai kafi ni lafiya. Amma ka bige da bara maimakon ka je ka nemi sana'a ko aikin yi.
Ina da sana'a fa.
Kai din?
Ni ba mai zaman banza bane wallahi.
To shine ka zo kake zuwa maula?
A wannan part time job ne, shine maula kenan.
To.
Yau din ba kasuwa ne, shine na fito bara.
To a mun aka rayuwa ta gada. Musamman ma a ce kasuwanci. Yau ka samu, gobe ba ka samu ba. Abin a sai haƙuri.
A wani irin haƙuri? In mutum yana cikin matsala ba za ku ba shi kuɗi ba, sai ku ta ba shi shawara ya je ya sana'a, kuma in yayi sana'a ba za ku saya ba. In nayi business ba ku patronizing din mu ai.
Yanzu abin da nake so da kai, wace sana'a kake yi da har za a iya taimaka maka?
Ina sana'a, yanzu haka da kayan kasuwanci na nake tafe.
To, mun gan su.
Ina sai da ashana.
Yanzu wannan sana'a ce?
Kamar ya sayarwa nake yi.
Anya, bawan Allah, baka dan abin nan dan zuƙe zuƙe nan da samari suke yi yanzu?
Ni ba na yi.
To ka ɗauko mun ashana ƙwaya ɗaya ka ce wai ita ce sana'ar da kake yi?
Dangote ma da ashana ya fara irin haka.
To kai da Dangote ɗaya ne?
Amma ko ba kuma irin sunan mu ya je iri ɗaya, kuma duk wanda sunan shi da ɗan a ciki mai kuɗi ne. Kaga Dangote, ɗan tata. To baka gane sirrin ba? To ni ma ɗan wani abu ne, amma ina kunyan faɗa ma.
Dan wiwi kenan.
Ɗayan ne.
Ɗayan ƙanin shi kenan.
Ni dai yanzu ka taimaka kai patronizing ɗina.
In dai akan wannan ne ba zan iya ba. Ka canza sana'a gaskiya.
A ba wai in canza, ni ba sana'an da ba na yi, ina sai da fili to.
Filaye?
Mm.
Kai ɗin?
Eh mana, da gidaje haka, estate.
A haka?
Eh, agent ne. A wannan uniform ɗina na bara ne, na gaya ma ba business ɗin da ban yi.
To.
Sunan kamfaninmu Beacon Corporate Realty. Yanzu haka muna da filaye a ƙasa, estate za mu gina. Zuma Grove Estate. Yana nan New Millennium City, bayan Silver City Homes. Rabin floti muna sai da shi 850,000, 250 square meters kenan. Shi kuma full plot 450 square meters muna sai da shi miliyan 1.5. Amma nan da 10 ga watan September za a ɗaga farashi, rabin floti zai koma miliyan 1. Shi kuma full floti zai koma miliyan 1.800,000. Kaga duk wanda zai siya faka-faka yanzu ya kamata ya sai shi. Sannan ɗaya estate ɗinmu da muke ginawa, Haske Homes Estate, shi ma yana New Millennium City Kaduna, bayan gidan Iyali Estate. Shi kuma rabin floti miliyan 1.700,000, full floti miliyan 3. Amma zuwa 10 ga watan September za mu mai da farashin shi miliyan 2 rabin floti. Gara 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 yanzu kai faka faka ka saya.
Tsaya tsaya mana, ya ka ce in siya?
Ciro wayanka kai transfer.
A kan wani dalili?
Kawun samun account na kawo.
Tsaya tsaya tukunna. Na sani ko kai dan nan fara ne ma? Na fa san kamfanin nan fa babban kamfani ne fa.
A ni ai partner ne ai.
To.
Me neman nasara a bakin salati ne, yanzu ka dan sai filin ne, ni ma nan dan samu kaso na ne kamisho.
Yanzu idan zan samu wannan kamfanin ina so in je da karan kaina in same su, ya zan yi?
Ga nan ofishinmu nan daga Nepa Roundabout, kana dan shiga kan titin tsohon titin Wap Road, sunan plazan Hamza Zayed ne fa, Hamza Zayed House, muna third floor.
To.
Kuma abu mai sauƙi, ko baka zo ba ka iya danna link ɗin na description. Da ka danna link ɗin zai tabbatar da cewa daga ɓangare na ka zo, za a ma discount. Yanzu don Allah ka taimaka kai patronizing na, saboda masu kuɗi irin ku in ba kwa tallafa mana ba sai mu yi ta gararan ba akan titi ba, mun zo da abu ba ku saya ba. Kuma wallahi kuma yan kallo na san kuna da kuɗin da ku iya sayan filin nan, ni ma in samu, ko ni ma in dan gina gida ni ma da iyali na. Ga nan na tayawa kan titi ko aure ban yi ba. In kuna so na Allah ku sayi filin nan, ku danna link da yake ƙasan description ɗin nan, ko kuma in kuka je ofisin su ku ce daga guri na ne, ni na turo ku, saboda ni ma in samu kaso na. Dan Allah kawo yanzu a sa.
Kai ka gana maka kama da wanda zai sayi fili?
Ga kanan da katotuwar mota.
Tsaya tsaya tsaya. Daman kai abin da ya ruɗe ka kenan, saboda ka ganni a jikin katuwar mota. To ni ma da kake gani na ɗin nan direba ne. Direba ne ainihin mai motan ya shiga, shine uban gidana. Ya shiga cikin nan, jiran shi nake in ya gama abin da yayi ya fito mu wuce.
Shi ne kake ta ɓata min lokaci? Hannun ina maka maula, ashe kai ma mamauli ne.
To ba ka bari zuciyarka ta mutu ba?
A ni zuciyata ba ta mutu ba, amma akwai tsari ai na marasa ƙarfi wanda ba su iya biya lokaci guda ba. Kana biya kaɗan kaɗan.
Adashin gata wanda ake kaɗan kaɗan.
Eh, irin ku talakawa. Ana muku sauƙi. Sorry. Na kaɗe ma kuda ne.
Na gode, je ka.
Sai na ci kuɗin ka yau.
Kuma?
Ina yankan farce. Ina tare da kayan aiki na.
A tsaya tsaya tsaya. Duba yan yatsuna da kyau ka gani. Ka gani da sassafen nan na bayar aka yanke musu, ka gani?
To dai ko duk bu'ulun ka dai na ci kuɗin ka, ina wankin takalmi.
Kalla takalman nan, kai ka san da gani sun sha mai.
Yawwa. Na kama ka.
Eh.
Ina wanki da guga, ga wuyan rigan ka ya datti.
Kai, ba dai maula kake ba?
Ba ni sai na ma wanki da guga, cire riga.
A'a.
Tube ma wanki da guga. Ka tube ma wanki da guga.
A'a,